من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الوهج فينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan jiya mun gama da instrumentation, yau muka ce za mu doki electronic and electrical terms a takardarmu, electricity and electronics terms, mustalahatul kahraba wal elektroniyat, kalmomin a wuta da kayan wuta. Wannan a theory mun riga mun yi su a darasinmu na theory, yanzu baya buƙatar maimaitawa, kawai za mu faɗi wasu abubuwa mu wuce tun da babu wani abun nunawa. Kalmomin da duk lokacin da ka jin aka ce term, shine abin da in ka ji da Turanci ne, amma kuma me yake nufi? Idan a wajen kayan wuta ne, yana nufin kaza. Idan a wajen kayan wutan ma, in a electronic ne, ba mamaki yana nufin kaza, in a electrical kaza, in a mechanical yana nufin kaza. Duk kalma ɗaya zaka ji, amma kuma za a ce a term ɗin masu electronic ana nufin kaza, a term na kwamfuta ana nufin kaza, yadda ake amfani da shi. Za mu ga yanzu an ce AC. AC ta ɓangaren mechanical, in aka ce musu AC ana nufin air condition. Air condition, A ɗin air, C condition, air conditioner wanda yake sarrafa iska ya baka sanyi ko zafi. Amma kuma mu muka ce AC muna nufin alternating current. Alternating current, wuta mai caccanzuwa. Wannan shi ake cewa term. A term ɗin electrical ana nufin kaza, a term ɗin mechanical ana nufin kaza, a terms na computer ana nufin kaza. Za a dinga ba da abu haka. Frequency, yanzu gashi nan AC number one kenan a takardar mu. AC, tayyarun mutaraddid, wutan NEPA, wuta mai tafiya a jujjuye kamar yadda muka faɗa, yana zigzag an kasa oscilloscope. Sai frequency. Frequency shi ma wani abu ne zaka ga kamar mai abin nan mai kadawa, mai jujjuyuwa, in ka sa oscilloscope zaka gani. Idan a wajen terms ɗin masu communication ko kuma masu a telecom in suka ce frequency, a wajen term ɗin electronic suka ce frequency, abu daban ake nufi, ya bambanta. A nan abubuwan da yake kai sako kamar wani doki ne wanda ake ɗaura sako, ko wani hanya ne da yake kaiwa, ko kuma a dish za ku ji ana cewa frequency sa kaza ne, frequency sa kaza ne, a TV frequency sa kaza, a radio frequency sa kaza. Idan ka zo wajen kayan wuta kuma daban ake nufi. Idan muka ce frequency, me muke nufi? Taraddud, kai kawon wuta. Na uku, wave, mauja, kaɗi, irin yadda wuta muna da sine wave kamar yadda muka faɗa, pure sine wave, modified sine wave, seesaw da sauransu. Muna da yanayin wuta kala kala kala, yanayin yadda wuta yake kadawa ko yake yi. Na huɗu muna da power. Power, in ka ji an ce power, ma'auninsa shine watt. Za a ce watt kaza ne. Idan guda ɗaya ne za a ce watt, inda yawa ne watts. Za a ce wannan solan watt nasa 20 watt, wannan solan 5 watt, wannan solan 0.5 watt, wannan solan 200 watt, wannan solan 100 watt, wannan solan watt ɗin gwargwadon yadda zai yawa, gwargwadon wutan da sola yake cirewa, gwargwadon yadda sola zai dinga baka caji. Ba voltage ɗin shine muhimmanci ba, watt. Za ka samu wannan panel ɗin ma yana cire 12 volt, wannan ma 12 volt, amma sai a ce ma wannan 20 watt, wannan kuma 200 watt, wannan kuma 500 watt, wannan kuma 10 watt. Gwargwadon watt ɗin shine abin da ake so. Idan za ka haɗa sola a gidanka ma, dole a irga kayan wutan gidanka, watt nawa kake ci, watt 500, watt 600, sai a ce to ka sayi allon panel mai watt 600. Idan ma mai 20 20 za ka siya, 20 20 guda 30 kenan, shi zai baka 600. Idan mai 100 100 za ka siya, 100 100 guda shida, shi zai baka 600. Haka za ka irga watt. Watt shine ƙarfin wuta. Ƙarfin wuta, za a ce gulob ɗin nan watt 5 ne, gulob ɗin nan watt 6. E-bike, keken da muke hawa, za a ce watt 250, watt 300. Idan watt ɗin yayi yawa, ƙarfin abin zai yawa. Abu na gaba, number 5, horsepower. Horsepower ƙarfin wuta ne, amma shi kuma ta ɓangaren janareto ake amfani da manyan injina. Ba za a ce wannan janareton ko wannan tegan watt kaza ba, za ka ji ba. Ko kuma a tega ana faɗa, amma in ya wuce su tega, Ba za ka taba ji ba. Yanzu irin janareton da na ɗaura a jikin keken nan nake hawa, za a rubuta ma a jikin wajen tayarwan 6.5, sai a ce HP. Inda za ka ja igiya ka tayar, sai a ce ma 6.5 HP. Idan kai ka san kayan wuta, ana nufin 6.5 HP. Me HP? Horsepower. Horsepower, ƙarfin doki, ƙarfin doki. Wannan janareton yana da ƙarfin doki 6.5, ƙarfin doki 6.5. Aikin da dokuna 6.5 za su yi ma, to wannan shi ma zai iya yi ma. Abin da doki 6.5 za su iya ja, wannan shi ma zai iya ja. Dan ƙarfinsa ne ake yin su markaɗe da shi ko kuma inji da shi. Duk wani abu na wahala ana yi masa. Amma tega fa bai isa ya kai ƙarfin doki 1 ba ma. Abin da doki 1 zai yi ma, tega bai isa ya yi ba. Amma wannan fa ƙarfin doki 6.5, horsepower, horsepower, ƙarfin doki, kuwatul hisan. Za a sa ma H da P kawai a bari. Idan a ɓangaren kwamfuta ne aka ce HP, abu daban ake nufi. A nan fa HP, horsepower. Na shida fa, conductor, conductor, muwassil. Idan aka ce conductor, duk wani abin da wuta yake iya kai wuta a cikinsa, idan ka taba shi da wuta, wannan roban da a ce nan akwai wuta, in na zo na jona, in ya ja ni, wannan roban, wannan abin sai a ce conductor ne, wuta yana wucewa ta cikinsa. Wannan takardar na zo na sa a socket ko na ɗaura wayan falwaya, in dai zai ja ni, sunansa conductor. In ba zai ja ni ba, sunansa insulator. Yanzu duk ko transformer na je na sa wannan na riƙe haka na taba, ba zai ja ni ba saboda takarda ne, wuta baya wucewa ta cikin takarda. In na ɗauki roban nan na je jikin transformer na sa na riƙe, ba zai ja ni ba. In na kuskura, sai dai transformer in yana da ƙarfi, transformer manya-manya masu ƙarfi, yana cire wani wutan da idonka baya kallo, wutan mayen ƙarfe. Ga wutan transformer wannan shine wutan mayen karfen, kuma a nan in ka zo za ka dinga ji, hannunka in ya zo kusa da shi zai jaka kamar mayen ƙarfe, ya je haɗa ka da transformer, zunzurutun ƙarfinsa. Shi yasa an kai baka da ilimin wuta, in ka je kusa da shi wataran ko kace za ka yi karambani, ko irin masu wayarin ƙananan nan, shi ba karatu yayi ba, wataran za a kira sa a ce je sa fuse ya taba transformer. Shi ya ɗauka kowane transformer iri ɗaya ne, ya ɗauka duk ƙarfin wutan ɗaya ne. Wataran kawai hannunka za ka kai kusa da wutan, wani abu kamar mayen ƙarfe idonka baya kallo, shi zai jaka ya zo ya haɗa ka da wutan ya kashe ka. Irin wutan Kainji, hanyar Bulumkutu da su Dala, za a sa ma igiyan, kusa da igiyan kasa za a sa wani abu, sai a sa ma dangerous. In ka zo kusa da shi ma zai ja ka ya kama ka, ba sai ka taba shi ba. Amma irin wutan gida shine sai ka taba shi zai ja ka. Manya-manyan wuta kusa da su ma in ka zo shi zai ja ka, kamar yadda ka san mayen ƙarfe ya ji ƙarfe, zai kamo kai ka haɗa ka da abin. Don haka in aka ce conductor, duk abin da in ka taba wuta da shi zai ja ka, sunansa conductor. Duk abin da ka taba wuta da shi ba zai ja ka ba, sunansa insulator. Shine a kasa azil insulator, azil insulator, insulator. Abu na gaba ba a semiconductor. Na takwas, semiconductor, shibul muwassil. Akwai abin da wataran yana wuta yana wucewa a cikinsa, wataran baya wucewa. Za a ce kamar irin su wani sinadari germanium, ko kuma a ce silicon, abin da ake yin su diode da shi, wannan baki na bayan diode, da abin da ake yin faifayin sola da shi, wannan bakin da kuke gani a sama kamar kwalta, wannan abin shi ake cewa semiconductor. Wuta yana wucewa a wani lokaci, wuta baya wucewa a wani lokaci. Shibul muwassil, tsaka-tsaki da Hausa muka bashi. Na tara, circuit. Circuit, dukkan wani kayan wuta da muka ce yana cikin allo ɗaya, transformer, resistor, capacitor, kaza, an hada ko abu uku aka hada a cikin allo ɗaya aka jona su tare, sunansa circuit, circuit, circuit. Ba za ka karanta sauran wannan ba. Circuit, circuit. Muka ce addara, dara, allon kayan wuta, allon kayan wuta, circuit, dara, allon kayan wuta. Abu na gaba sai menene? Voltage, voltage, potential difference. In ka ji an ce potential difference ko kuma voltage, duk abu ɗaya ake nufi, ƙarfi wanda yake tura karan ya dinga tafiya. Voltage, voltage, da Larabci juhud, da Hausa ƙarfin aiki. Sai kuma na 11, amp, current. In ka ji an ce amp ko an ce current, kar ya rikitar da kai, duk abu ɗaya ake nufi. Current nashi 5 ne, amp nashi 5 ne, duk abu ɗaya ake nufi.
Tayyar, ƙarfin jurewa. Idan an ce batir ɗin nan 10 amp, wannan 20 amp, mai 20 amp ɗin shi zai daɗe. Idan an ce wannan batir ɗin 1 amp, wannan 2 amp, mai 1 amp, 2 amp ɗin shi zai fi daɗewa. Duk mun faɗa a theory. Na 12, resistance, mukawama, gwagwarmaya. Gwagwarmaya, akwai abin da ake cewa resistor, mai mayar da wuta, shi ma duk a baya mun riga mun yi. Akwai DC, DC tayyarun mustamir. D ɗin ma'ana direct, C kuma current, direct current, direct current, tayyarun mustamir, tayyarun mustamir, direct current, wuta mai tafiya santa. Sai kuma menene Ohms? Ohms law. Ohms law shi ma mun riga mun yi, muka ce ka'idojin da wani malami na Germany ya hada, ana kiransa Ohms, George Ohm. Sai ake cewa Ohms law, Ohms law, ka'idojin Ohm. Sai wani abu na gaba shine mai short circuit. Short circuit, in an ce short circuit shine ka kama waya guda biyu ka hada haka, yadda in zaka gwada batir ka ce akwai wuta ko babu, sai ka hada ja da baki, in yayi track zaka ce akwai wuta. Shi yasa a jikin batir za a ce ma "Do not short circuit", kar ka hada waya biyu haka don gwadawa, ka nemi multimeter ka gwada. Hakan da kake din yana jiwa batir din ciwo ta ciki, in sola ne yana jimar ciwo, ko ma menene, ba a son ka hada haka yadda wanda ba su yi karatu ba suke gwada abu. Ana so ka kawo mita kawai ka gwada current ɗin ko ka gwada wannan, ba a son haɗawa haka, short circuit, short circuit. Akwai open circuit. Open circuit shine kunnennen abu. Misali mu ce wannan switch, idan na kunna sai a ce close circuit, yana aiki. Idan na kashe sai ya zama open circuit, baya aiki. Close circuit ka kunna abin, open circuit ba ka kashe abin. Close circuit, in ka ji an ce close circuit, abin a kunne ne. Open circuit ba abin a kashe. Sai parallel connection, kwanaki mun maka yadda za ka haɗa batira ko sola ko wani abu haka, kan kala ɗaya ƙarƙashin kala ɗaya, parallel. Idan kuma aka ce series ba, yadda za ka yi su a jere, nan da nan, nan da nan, nan da nan, ƙarshe sai su baka waya biyu. Duk mun yi a baya parallel connection da series connection, alat tawazi da kuma alat tawali. Na 20, electromagnetism, alkaharomagnastiya, alkaharomagnastiya, abin da wutan mayan ƙarfe. Duk su generator nan duk muka ce wutan da suke cirewa a jikin mayan ƙarfe ne. Idan ka kawo mayan ƙarfe kusa da jan waya ka waina su, wuta zai fita a jikinsu. Wannan wutan shi ake cewa electromagnetism, abin nan, magnetism. Abu na 21, negative, asalib, mara wuta. Duk lokacin da ka kalli bakin waya a ka'ida, bakin waya shine menene? Negative. Jan waya positive. Idan kuma baka ga kala ba, kawai zaka ga nan za a yi masa plus, positive, minus, negative. Idan a wajen likitoci ne, in suka ce positive, term nasu su abu daban suke nufi. In suka ce negative, daban suke nufi. Idan mu kuma muka ce negative, positive, daban muke nufi. Idan ka je kowane da irin term ɗin da yake amfani. Su in suka ce yanzu kana da cuta positive, wato cuta kaza ya kama ka, mun masa awu fa cutan nasa negative, cutan babu a jikinsa. Mu ma dai kusan maganan iri ɗaya ne. Idan ka ce wannan wayan fa positive ne, akwai wuta a jikinsa, kamar yadda hankali. Wannan wutan negative ne, earth ne kawai, mara wuta. Wannan kuma a DC kadai ake yi, a DC kadai, ba a AC ba a cewa negative da positive. A wutan NEPA sai dai a ce wannan wayan neutral ne, wannan wayan kuma earth ne, wannan wayan kuma live ne. Haka za a faɗa, babu a ce ma negative ko positive a wutan NEPA. Abu na gaba na 23 sai load, himl, himl kaya. Me muke nufi da kaya? Duk abin da za ka ɗaura a jikin batir sunansa load. Idan na kawo gulob na sa a batir ya kunna, Batir ɗin nan sunansa load, shine load ɗina. Za a ce to load naka ɗin voltage nawa yake ja, load naka ɗin amp nawa yake ja. Idan na tada generator ya fara aiki, sai na zo na jona masa kayan wuta na gida, su TV, su fanka, su TV da su fanka sunansa load, su ne load ɗin. Idan na zo na kunna e-bike ɗina, keke mai aiki da batir, lokacin haka ba komai, ba load, in na hau kansa na zauna, na yi masa lodi, load ya hau kansa, ga wutan da zai fara aiki. In an ce load kawai kayan wuta da za ka ɗaura a jikin janareto ko a sola ko wani abu. In ka je sayan sola, mutum ya yi karatu ba zai sayar maka panel empty ba, ko kuma ka ce zo ka haɗa mun sola, irin wanda ba karatu suka yi ba kawai sai ce a gidanka ɗaki nawa ne? Ɗaki biyu ne, ai shikenan panel biyu ma zai ishe ka, ka nemi batir ɗaya sai a je a haɗa ma, kawai sai ka biya sa, sai kai ta shan wahala, kai ta shan wahala. Wata ran zaka ce gwara ma baka haɗa solan nan ba, ashe saboda menene? An maka ba lissafi. A ka'ida kuma komai ana yi ne da me? Ana yi ne da lissafi. Komai ana yi ne da lissafi. Har lahira Allah ya ce yawmal hisab, ranar lissafi. Da lissafi ake yi ko a lahira. Da lissafi ake yi, komai ana yi da lissafi. To shi ya yi maka ba lissafi. A ka'ida zai ce to nawa ne load ɗin gidanka? In baka san load ba, sai ka kai sa gidanka ya duba. Kana da gulob uku, kana da gulob manya masu kaza guda biyu, kana da TV kaza, kana da fanka kaza, waya kaza ake sokawa a gidanka, kowane waya yana jan wuta kaza, kuna da AC, kuna da kaza, duk zai irga load ɗin. Sai ce kana cin watt kaza ko kilowatt kaza, sai ce to za ka sai panel kaza da batir kaza da waya kaza da charge controller kaza. Idan ya haɗa maka, ka tafi kenan har abadan abadina, kafin abin ya zo ya mutu ya zama babu, ba za ka sake complain ka ce wuta bai ishe ni ba, an yi kaza ya mutu, tsakiyar dare ya yi kaza. Wannan in dai wanda suke masu karatun kan hanya in suka hada, shine za ka zo ka sha wahalar nan. Shi muke cewa load. Abu na gaba input, input dakhal. Duk lokacin da a kayan wuta aka ce input, inda wutan zai shiga shine input. Wata ran za a ce in kar ka yadda ka juya, lokacin da ka juya input ya zama output, za ka kona abin. Don haka za a ce nan input, za a rubuta ma in, sai a bari wataran, wataran kuma za a sa put, sai a ce input, input plus, input minus. Kana juyawa zai ƙone. Nan kuma za a iya ce ma output plus, output minus, sai a sa out a bari, ko kuma a ce output. Input inda wutan zai shiga, mashigan wuta, output mafitan wuta. In wuta ya shiga ta nan, zai fita ta nan, kar ka yadda ka juya. Abu na gaba da Larabci addakal, wanda zai shiga, alkharj inda zai fita. Na 26 primary, al-ibtida'i. Ko a makaranta an kuka ji an ce primary, ta ɓangaren ilimi, ilimin farko wanda yaro zai je koyi rubutu a primary. Ba komai ake so ka koya ba, ka koyi rubutu, ka koyi yadda ake karatu. In Turanci ne ka iya rubutunsa, ka iya karatunsa. In Larabci ne ka iya rubutu, ka iya karatu. In Kur'ani ne ko baka haddace ba, duk inda aka buɗe daga alif lam mim zaka iya zuwa minal jinnati wan nas, kana gani kana karantawa. Ka samu tarbiyyar ilimi, an sa maka daɗin ilimi, ka san darajar malamai, ka san ka zuwa makaranta akan kari, ka iya dokoki. A ina dama ake karatu? A sakandare. Duk karatun duniyan nan a ina ake yin sa? A sakandare. In ka wuce sakandare a diploma ba karatu ake ba, ana maimaita ma karatunka na sakandare ne a faɗaɗa. In ka je digiri ba a ƙara karatu, ana zuwa ne a sake faɗaɗa na sakandare. Ko ina za ka je nan gaba sai dai faɗaɗawa. Firamare za a nuna ma hanyar karatun. Duk wanda bai iya rubutu da karatu ba ya fita a firamare. Duk wanda ba zai iya duba ya karanta ka'idojin rubutu da muke nuna ma, pronunciation da irin abubuwan da muke faɗa ma, wannan silent ne, wannan ana karantawa, wannan kaza, duk ka kasa, sai ka je sakandare. To gwara ma kar a kai ka sakandare, babanka ya nema ma sana'a kawai, ya nema ma sana'a ka zauna, ba inda za ka je. Amma duk wanda ya koyi irin wannan mabadi din tun daga firamare, don haka aka kira sa firamare. To a kayan wuta in aka ce firamare, inda wuta yake farawa. In an ce secondary, inda wutan yake wuce ya fita. Galibi a transformer za a ce ina ne primary transformer nan, sai a ce nan shine primary. Ina ne secondary transformer nan, nan shine secondary. Primary da secondary, ibtida'i da sanawi. Abu na 28 shine source, masdar. Za a ce ma yanzu ka haɗa tocila, ka haɗa wuta da sola, ka haɗa kaza, wai to ina source naku yake?
Yanzu wani zai shiga makarantar nan ya ga mun kunna kwamfuta ko mun kunna TV ko mun kunna wani dish ko mun yi wani abu, sai ya juya, gashi a gari ba wuta, kuma ya juya bai kalli janareto ba. Wai ina source naku yake? Ina masdar ɗin wutan? Ina inda wutan yake tashi? Source namu shine wutan solar. Source namu, misali mu ce batir ɗin nan, source namu shine generator nan, source namu batir mai amp kaza. Source, inda ka samo wutan, masdar shine muka ce tushe da Hausa. Na 29, charge. Charge, za ka ce zan yi cajin waya na, zan yi cajin kwamfuta na, caji na ya kare. Bahaushe ma yana cewa charge, shan shan. Sai kuma discharge. Discharge, duk lokacin da kaga an ce dis, sai aka faɗi wani abu da Turanci, dis ɗin nan kore abin. Discharge, fitar da caji. Bayan na saka caji, ina zo in kore cajin in fitar, ina daddanna waya na, ina discharge, ina fitar da cajin. Na yi cajin kwamfuta ya yi full, in na zo na kunna ina aiki, yanzu ina discharge, ina cinye cajin. Na yi full ɗin kyamarar nan da batir da wuta, yanzu ina aiki da shi, ina discharge, ina fitar da wutan har zai kare ya zama kuma zero. Shine discharge, tafriq, fitar da caji. Na 31, capacitance, sa'a, girman aiki. Capacitance, sa'a, girman aiki. Akwai girman aiki. Batir ɗin nan za a ce capacitance nasa nawa ne? Capacitance nasa 2 amp, 3 amp. Wannan batir ɗin capacitance nasa 40 amp. Wannan solar menene capacitance nasa? 10 amp. Menene power sa? 130, 120. In ka ji an ce capacitance, yawan wutan da yake ɗauka. Capacitance ɗin in yayi yawa, wannan abin yana da ƙarfi. Capacitance ɗin in yayi kaɗan, wannan abin kuma ba shi da ƙarfi. Abu na ƙarshe, renewable energy. Renewable energy, attakatul mutajaddida, wutan solar, wutan wind, duk ana kiransu renewable energy. Wuta ne wanda shi ba sai ka sa wani abu za ka samu ba, yana jaddada kansa. Gari ya waye, rana yana fita, kawai wutanka zai sabanta, ya yi ma caji ya aje, da daddare ka yi amfani. Za ka yi shekara 10 ba inda za ka sa fetur, ba inda za ka yi wani abu, amma kana sake samun wuta. Me yasa? Rana yana fita, yana sake sabantuwa. Haka wind, in akwai iska yana kada, za ka samu. Su ake cewa renewable energy. Renewable energy, attakatul mutajaddida. Yanzu za mu tsaya nan, zan je wani waje an jima muna zuwa, za mu zo mu ɗauki wayannan component ɗin, za electronic component and their types, duk za mu zo mu ɗauka mu nuna. Muna so kafin nan da a gama exam takardar nan mun gama. Kamar yadda na faɗa, bayan exam waɗanda ko sun yi hafula sun fita, wanda za su iya karatu ko suna da ƙarfi, akwai dabaran da zan yi, wasu zan ba su wasu abubuwan da ya kamata duk mai kwaɗayin kayan wuta ya yi amfani da shi. Bayan an gama wannan an dawo, za mu sa rana ɗaya a wuni a kullum. Yaran da ba su watse sun zama 'yan iska ba, za mu jawo su mu sake ci gaba da takaddan nan saboda ka samu ilimin sosai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.